Saboda kamar yadda na faɗa magana ta farko, su ne 10 a shekara babu irinsu, 10 guda uku. Goman farko shine wannan 10 da muke ciki na Zulhijja. 10 na biyu shine 10 da zamu shiga nan gaba, shine na Almuharram. 10 na uku na ƙarshe shine 10n ƙarshen watan Ramadan. Allah ya zaɓi waɗannan 10 a cikin shekara, 10 uku ce, su ne na faɗe su wannan. Allah ya zaɓe su a shekara, babu irinsu a shekara. Shi watan Zulhijja akwai wato bayani da ya gabata. Inna Allah ta'ala ikhtara salasa asharatin ala sanati kulliha. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi 10 guda uku a shekara. Wannan wata na Zulhijja da aka yi tambaya a kansa yana cikin watanni wanda Allah ya zaɓa masu alfarma guda huɗu, wanda kamar yadda ya inganta a Sahihul Bukhari, su watannin guda uku suna jere da juna ne. To sai ya rarraba, ya ce to wannan Zulhijja da Almuharram da shi Rajab da Zulqa'ada su ne watanni guda huɗu, ya rarraba su. Shi wannan wata na Zulhijja a farkon shi Allah ya yi rantsuwa da wannan farkon wanda muka shiga ciki. Allah yana cewa wal fajri wa layalin ashir. Wannan su ne ake cewa layalin ashir, wanda Sayyidul Wujudi ya ce dukkan ayyuka na alheri babu wani ayyuka wanda Allah ya fi soyuwa gare shi a cikin kwanakin duniya baki ɗaya illa wa'annan kwanaki wanda muke ciki na Zulhijja. An ce ma Annabi walal jihad fi sabilillah, Annabi ko da jihadi a cikin ɗaukar kalmar Allah. Annabi ya ce walal jihad fi sabilillah, ko da jihadi a cikin ɗaukar kalmar Allah. Na farko, in wannan watan 10 suka kama suka bayyana, abinda ake so a yawaita azumi a cikinsu tun ma kafin ranar Arfa, a yi ta yin azumi, saboda su waɗannan 10 na farko ranakunsu sun fi na Ramadan. Ku duba dai fadalar watan Ramadan, amma ranakunsu sun fi na Ramadana, amma darekun Ramadan kuma sun fi darekun wannan watanni, wata na Zulhijja. Kai ta yin istighfari da yawa, kai ta yin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da yawa, ka ta yawan karatun Alqur'ani a cikin wannan wata, a cikin wannan farkon goman nan. Wato abinda mutane za su guza a cikin wannan goman farko, su guji ayyuka na kaba'ira hamma da saga'ira. Irin wannan lokaci na Zulhijja, in mutum ya saɓe Allah sabo, to wannan saɓon sai a ruɓanɓanya laifin a madadin a baka irin yadda ake bayarwa a cikin kowane watanni. To in wannan watan ya kama, saboda girman Zulhijja din, to sai a ruɓanɓanya laifin ya yawa. Shi yasa babu aiki da Allah yake tir da Allah wadai kamar irin waɗannan lokuta in suka kama na Zulhijja, a ce mutum kuma baya da wani aiki ya naci saban Allah. Ana so mutum ya kyautata ya zuwa mahaifansa, ya kyautata wa mahaifa tun daga sayan ragon layya ka saya wa mahaifanka, tun daga rago ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, duk ko adadin dai ƙoƙarinka ka siya ka ba mahaifanka. Wannan yana daga cikin kyautatawa.